Akwai hannuna a cin hanci da rashawa a Najeriya, kuma kai ma akwai hannunka. Bari muku bayani. Tun bayan dawowar Najeriya kan mulkin demokuraɗiyya a shekara ta 1999, farkon jamhuriya ta huɗu kenan, rashawa da cin hanci suka kasance babban ƙalubale da ya shafi tsarin siyasar ƙasa da gudanar da mulki a Najeriya. Daga karkatar da kuɗaɗe zuwa safarar kuɗaɗe da dai sauransu, ana zargin 'yan siyasa da dama da cin hanci da rashawa, wanda hakan ya jefa al'umma da dama cikin mummunan talauci da bakar yunwa. Akwai tarin misalai na cin hanci da rashawa da 'yan siyasa suka yi tun daga shekara ta 1999 zuwa yau. Wasu kotu ta hukunta su, wasu kuma an zuba musu ido ana kallon su, asali ma wasu tsaro ake ba su. Duk da irin halin bira da suka nuna kiri-kiri, suka mai da talaka tamkar wata tsohuwar sakaina. A lokacin mulkin Obasanjo daga shekara ta 1999 zuwa 2007, ya ɗauki matakai na yaƙi da cin hanci da rashawa, inda ya kafa hukuma kacokan za ta ringa sanya idanu akan masu halin bera da kuma yi wa tattalin arziki ta annati, wato EFCC da takwararta ICPC. Sai dai kuma gwamnatin tasa ba ta tsira daga zargi ba. Ga misali, Tafa Balogun, tsohon sufeto janar na 'yan sanda, an yanke masa hukuncin shekaru 6 a kurkuku bayan zargin karkatar da sama da naira biliyan 17 daga baitulmalin ƙasa zuwa asusun bankinsa. Sai kuma badakalar tazarcin Obasanjo ɗin, inda aka yi zargin cewa an bai wa 'yan majalisa cin hanci domin su goyi bayan tazarce, amma babu wani hukunci da ya biyo baya. Haka aka bar zancen har yanzu shiru kenan. Marigayi Umaru Musa Yar'adua, wanda ya mulki daga shekara ta 2007 zuwa 2010, ya alkawarin yaƙi da cin hanci da rashawa, sai da fuskanci ƙalubale na gajartar lokaci akan karagar mulkin. Ga misali, James Ibori, tsohon gwamnan jihar Delta, wanda aka yanke masa hukunci a ƙasar Ingila kan zargin safarar kuɗaɗe masu yawa. A lokacin mulkin Goodluck Jonathan daga shekara ta 2010 zuwa 2015, wannan lokaci da ya cika da tarin tuhume-tuhumen da suke da alaka da cin hanci da rashawa, kamar Diezani Alison Madueke, tsohuwar ministan albarkatun man fetur da ake zargi da karkatar da biliyoyin daloli daga kuɗaɗen mai. An ƙwace kadarori da dukiyoyi da aka danganta su da ita a ƙasashe daban-daban a duk faɗin duniya. Ga kuma wani misali na daban, badakala NNPC na dala biliyan 20, wanda gwamnan CBN ya zargin cewa an karkatar da su daga kuɗaɗen mai, wanda kuma wannan sata ta kai matsayin da ta tayarwa da jama'a hankali. Muhammadu Buhari, wanda ya mulki daga shekara ta 2015 zuwa 2023, ya yaƙin neman zaɓe ne ta cewa sai ya yaƙi cin hanci da rashawa, amma a ƙarƙashin mulkinsa abin ma sai zama kamar wata sabuwar al'ada. Ga misali, Abdulrashid Maina, tsohon shugaban kwamitin gyaran fansho, ana zarginsa da karkatar da kuɗaɗe da aka ware su wa tsofaffin ma'aikata. Duk da an ayyana shi a matsayin wanda aka nema, an sake naɗa shi a cikin gwamnati kafin daga baya aka gurfanar da shi a gaban kuliya. Sai Badakala Babachir Lawal, tsohon sakataren gwamnatin tarayya, wanda aka samu da laifin bayar da kwangilar cire ciyawa ba bisa ka'ida ba, wanda ya jawo cece kuce. Ga kuma badakalar tsohon gwamnan babban bankin CBN, wato Godwin Emefiele, wanda ake zargin shi da almundahanar makudan kuɗaɗe da yawa wanda ya zarce hankali. An zargi shi Emefiele ɗin ne da kuɗin da ya zarge naira tiriliyan 80. Kun san dai mai tiriliyan 80 za ta iya yi a Najeriya kuwa? Kun san makarantu nawa za ta iya ginawa? Da madatsun ruwa nawa? Asibitoci nawa? To ko a bayan nan sai da EFCC ta shelanta ƙwace unguwa kacokan mallakin Emefiele, unguwa da ta ƙunshi manyan gidaje na alfarma sama da 700. Waɗannan fa kaɗan kenan daga cikin tarin azzaluman ɓarayin da suka talauta Najeriya. Ga kuma tsofaffin gwamnoni da sanatoci da 'yan majalisu da sauransu wanda suke riƙe da makaman gwamnati da suke cin karensu babbaka a kan dukiyar malam talaka. Cikin tsofaffin gwamnonin da suka wawure dukiyar talaka akwai tsohon gwamnan Kogi Yahaya Bello, wanda tuni a farkon makon nan da ya kotu ta tasa ƙeyarsa zuwa gidan yari. Ga kuma tsohon gwamnan jihar Kano Ganduje, wanda kirikiri aka gan shi a kyamara yana sunkuma daloli a cikin aljihu, amma yanzu yana ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki a dama harkokin shugabanci, musamman a jam'iyyar APC da ke mulki a Najeriya. Jira, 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 jira. Duk waɗannan fa ko kaɗan ba a zo ga kan mulkin Tinubu ba. Shi Bola Ahmed Tinubu, wanda yanzu mulkinsa ake cikin yinsa kuma an faro shi tun shekara ta 2023. A dai wannan lokaci ba a daɗe da dakatar da Abdulrashid Bawa ba daga shugabancin EFCC bayan zarginsa tafka almundahana. Sai kuma binciken kadarori da asusun tsofaffin jami'ai, an samu rahotanni na cewa an gano biliyoyin daloli da wasu tsofaffin jami'an gwamnati suka mallaka ta hanyoyin da ba su dace ba daga lokacin mulkin shugaban na baya har zuwa wato yanzu lokacin mulkin Tinubu. Duk da dai wasu na ganin ba a ɗauki matakan da ya dace domin fitar da gaskiyar lamarin ba. Shi kanshi Tinubu da iyalansa akwai zarge-zarge masu ƙarfi a kansa.
Tinubu da iyalansa sun taɓa fuskantar zarge-zargen rashawa a baya, ciki har da zargin karkatar da kuɗaɗen gwamnati a lokacin da yake gwamna a jihar Lagos. Wannan ya sa wasu suke tambayar ko zai iya ɗaukar matakan da suka dace wajen yaƙin cin hanci da rashawa. Rashawa na nan a matsayin babban ƙalubale a tsarin siyasar Najeriya, duk da cewa hukumomi irin EFCC da ICPC. Dole ne a samu canji ta hanyar samar da kyakkyawa kuma tsayayyar shugabanci da kuma jajircewar jama'a. Ta hanyar kama shugabanni da suke da laifi da kuma gudanar da hukunci na gaskiya, Najeriya ta iya samun makoma mai kyau. To, ta nake da hannu a cikin wannan cin hanci da rashawa, kuma kai ma kake da hannu? Mu muka bari ana yi, mu muka zuba idanu. Mun san an yi a baya, mun gani ana yi, mun ji an yi, muna kuma ci gaba da gani ana yi, kuma haka za mu ci gaba da gani ana yi. Mun yi shiru, mun ƙyale, gani muke kama wani abu ne zai hana. Wannan abin ya samo asali ne daga cikinmu, kuma duk wanda ya fita ya je shugabancin nan ba da wani waje da ban ya zo ba, daga cikin al'ummanmu ne, daga cikin mutanenmu ne. Ba Musulmi, ba Kirista, ba Bahaushe, ba Yoruba, ba Igbo, ba ɗan Arewa, ba ɗan Kudu. Amma da an samu matsala ko an ɗaya wani abu, yanzu nan 'yan siyasa za su raba kanku. Saboda haka sai mun tashi a tsaye. Mu ne za mu yi maganin wannan matsala da kanmu. Ta yaya kuwa? Ta kasancewa za mu iya tantance mu zaɓi shugabanni na gari, amma ba za mu iya zaɓen waɗannan shugabanni ba idan ba a yi wa tsarin zaɓe garan bawul ba, saboda tsarin dokokin zaɓe yanzu da ake da su yana ba wa 'yan siyasa gurɓatattu dama ne sai abin da ransa yake so. Lokacin da za ka je bakin akwatin ƙuri'a, duk waɗanda sunayensu ya riga ya fito za a iya jefa musu ida su suka saye wannan zaɓe ko suka saya aka ba su wannan takardar takara, ko kuma wani mai gida ne wanda aka yi mishi abubuwa iri-iri shine ya ɗauko ya ɗora. Tunda har mutanen kirki daga cikin al'umma ba za ma su iya yin nisa inda za su kai har a ce yau gashi sunansu ya hau kan takardar da za a jefa kuri'a ba, to sai an yi mata garan bawul. Kuma wannan garan bawul ɗin ba zai yiwu ba idan ni da kai ba mu tashi mun nema, mun buƙata, kuma mun ɗaga murya an canza ba. Haka za a samu gurɓatattu su ci gaba da shugabanci, suna juya junansu, suna ba wa 'ya'yansu da abokansu da yaransu, kuma haka za a ci gaba da samun matsaloli na cin hanci da rashawa da rashin ci gaba da lalacewa. Saboda haka ina so in ji ra'ayinku a comment section.